Da zaran ka taɓa shi, zaka ga ya baka adadin gigabyte ɗin da kai amfani da shi a wayarka da kuma adadin da ya rage maka. Wannan abun yana taimakawa wajen gane cewa shin me yasa.
Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna wasu muhimman abubuwa kimanin guda huɗu wanda wannan manhajar mai matuƙar farin jini, wadda take da masu amfani da ita sama da biliyoyin mutane a duniya, ta zo da shi, wanda na san za su burge ku. A don haka, ba tare da ɓata lokaci ba ko na cika ku da surutu, ku biyo mu domin jin wannan abubuwa da aka zo da su sababbi a cikin WhatsApp.
TV. Mulika TV channel ce wadda take kawo abubuwa da dama, abubuwan da suka shafi soyayya, abubuwan da suka shafi technology, sannan da abubuwan da suka shafi wato barkwanci, wato comedy. Sannan akwai abubuwa da dama wanda wannan channel ɗin take kawowa wanda ba zai yiwu mu lissafa su ba. Hakika mai wannan channel ɗin ya yi ƙoƙari matuƙa. A don haka muke roƙon 'yan uwa da su je su danna mai alamar subscribing a wannan channel ɗin domin nishaɗantuwa da ilmantuwa. Haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan danna mata alamar subscribe, kuma muna roƙon 'yan uwa da su kaɗa masa alamar subscribe domin ƙaruwa da nishaɗantuwa.
A don haka abu na faru wanda za mu nuna shine dark mode, wanda kamfanin WhatsApp ya zo da shi daga kamfaninsa. Da aka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga mu ga yaya ake amfani da wannan dark mode ɗin.
Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, abin da nake so ka fara yi, za ka fara shiga cikin Play Store. Ka shiga cikin Play Store, sai ka rubuta sunan WhatsApp. Idan WhatsApp ɗinka baka yi updating ɗinsa ba, za ka iya zuwa ka yi updating ɗinsa. Mu da yake mun yi updating ɗinsa, ya nuna mana open. Sai ka yi updating, za ka ga waɗannan kyawawan abin da WhatsApp ya zo da su. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna buɗewa, mu shiga cikin bidiyo ko kuma mu shiga cikin abu na farko da WhatsApp ya zo da shi mai matuƙan muhimmanci. Da fari, idan ka danna wannan alama kamar haka, za ka shiga setting. Jama'a sun daɗe suna amfani da dark mode ta hanyar jona shi da wani application ɗin. A yau WhatsApp sun sauƙaƙa mana komai, za mu yi amfani da dark mode a cikin WhatsApp ɗinmu. Don haka da fari, idan ka shigo cikin setting, ga zaɓi na farko wanda aka rubuta account, ga zaɓi na biyu. Zaɓi na biyu shi za ka danna. Da zaran ka danna zaɓi na biyu kamar haka, zai nuna maka themes, zai kuma nuna maka wallpaper. In ka taɓa themes, kun ga a light yake. Da zaran ka danna dark mode kamar haka, wani abun mamaki, kana danna OK, zaka ga WhatsApp ɗinka ya koma kalar baki. Wannan yana taimaka maka wajen ƙara ƙarfin idonka, sannan yana taimaka maka wajen jin daɗin kallon screen ɗin wayarka. Idan ka ga dama kana so ka saka wallpaper a cikin chat ɗinka, zaka iya zaɓa daga cikin gallery ɗinka. Misali, duk hoton da ya maka ya burge ka, kana iya ɗaukar saka shi a cikin gallery ɗinka. Idan ba a cikin gallery ɗinka kake so ka ɗauka ba, cikin wallpaper ta kamfanin WhatsApp kake so, kawai gashi nan zaɓi sun kawo maka, kana taɓa shi kamar haka, zaka zaɓi duk wallpaper da ta yi maka. Mu a cikin waɗannan wallpaper ɗin da suka yi mana, ta iya yiwuwa wannan kala-kala ta mana ko kuma wannan ta mana. Da haka dai za mu zaɓi kowace kala domin mu nuna 'yan uwa kalar yadda wallpaper za ta fito. Wannan kalar ce a cikin WhatsApp ɗinka. Kana danna set kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba, in ka shigo cikin WhatsApp za ka ainihin ga wannan wallpaper da ka ɗauko. Idan muka kula, abin yana da ban sha'awa, yana da kyan gani, sannan yana taimakawa wajen ƙarfin ido. Wannan kenan, ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi abu na gaba.
Abu na gaba shine disappearing message. Disappearing message yana taimakawa wajen batar da saƙonnin da aka yi su ba su da amfani. Waɗannan saƙonnin a wasu lokutan za ka ga cewa suna cike mana wayoyinmu, har ta kai ta kawo ma ga in kana shafa waya ko kuma kana danna wayarka tana yin loading, ko kuma na ce tana wani jinkiri wanda a can da baya ba ta yi.
Kun ga yana off, da zaran ka danna on, to insha Allahu duk wannan maganganun da kuka yi da wannan bawan Allah, bayan kwana 7 zai goge. Kun ga wannan zai taimaka mana wajen rage nauyin wayanmu ko kuma wajen rage nauyin WhatsApp ɗinmu. Wannan abun yana da matuƙar kyau. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi abu na gaba kuma na ƙarshe wanda ya fi kowanne kyau.
Abu na gaba kuma na ƙarshe yana da matuƙar amfani, domin kuwa zai dinga nuna maka adadin yadda Aka turo maka abubuwa a cikin wayarka wanda kai ba ma ka san da zaman da su ba. Yin amfani da wannan abun zai taimaka wa wayarka wajen tafiya da sauri. Don haka mu shiga cikin wannan abun mu ga yaya ake amfani da shi.
Abu na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci wanda ya zama dole a ce kowa yana amfani da shi shine storage and data. Idan muka buɗe shi kamar haka, za ku ga nan an rubuta manage storage. Da zaran ka taɓa shi, za ka ga ya baka adadin gigabyte ɗin da kai amfani da shi a wayarka da kuma adadin da ya rage maka. Wannan abun yana taimakawa wajen gane cewa shin me yasa wayarka take yin loading ko kuma na ce take tafiya a hankali yayin da kake taɓa ta. Ta iya yiwuwa kana da wani group ana turo bidiyo da dama da hotuna da dama wanda baka iya ganin su a cikin wayarka, amma in ka zo nan insha Allah za ka iya ganin su, sannan kuma za ka iya goge su domin ka sami sauƙin yin amfani da wayarka. A gaskiya wannan abun yana da matuƙar amfani, ya zama dole a ce muna kula da shi da kyau da kyau sakamakon yadda muke amfani da WhatsApp. Idan kana so ka goge abubuwan da suka fi nauyi a cikin wayarka na WhatsApp wanda ba tare da ka gansu akan wayarka ba, da zaran ka zo nan wajen in ka taba kamar haka za ku gansu. Waɗannan abubuwan an turo min su a WhatsApp amma ban san su a cikin wayata ba. Da zaran na yi haka ina so na goge su, in na tattaɓa kamar haka yana samun good, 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 good. Kawai zan zo wajen wannan alama, wannan alamar sananniya ce, ina taɓa ta kun ga ga delete nan ya tafi. Don haka in na zo yin amfani da wayata zan sami matuƙar sauƙin yin amfani da wayata. Wannan kenan. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da mana like, daga bisani kai mana share, domin wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu haɗu a abubuwan da zai zo masu matuƙar kyau na WhatsApp a nan gaba. Na mun gode.
Yan uwa, wannan shine account ɗinmu na Instagram ga mai buƙata ya bibiye mu, musamman ma ga mai tambayoyi.